Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina wuni jama'a, ya aiki, ya komai da komai? Ina fatan ina lafiya. Gaskiya zalla na san wannan bidiyon zai isa ga gare ki. Duk da kin yi blocking ina, ko in ce kai blocking ina. Gaskiya idan kana ganin kaman abin da kake yi daidai ne, ko? Ka ji tsoron gamuwanka da Ubangiji. Ka san ishara fa yanzu ba na gaya muku ana ganin ishara yanzu tun daga duniya. Mu dinga tsoron Allah duk abin da muke aikata, kar mu ga kaman mun yi muna cin bulus ne a duk abin da muke yi. In kana ganin kana yi ne don ka tozarta wani ko kuma don ka cima wani mutunci, to ya rage naka. Ni Abdul, ke ina ji da ke kuma ina yin ki. I call your attention akan maganin post ɗin da kike yi. Kina kara ba suna jin ke kina tunanin wai idan kika yi post ne zai nuna irin baki damu da abin da suke yi ba. A'a, ba haka ba ne. Kina ƙara ba su dama suna jin daɗi, sun burge abin da suke yi. I call you, na miki magana, kin san ki, you're very important to me, ba zan ɓoye miki ba. You are one in a million. I'm feeling the pains when I see people saying bad things and negative things against you because we spoke with you one on one and I understand your kind of person. You have a good heart. You are more than that. They don't watch your pictures. They don't watch you sending those pictures to them. Yana ƙarasa suna jin daɗi. They are feeling so important to the core. Ni Abdul, please, I'm begging in the name of Allah. I call you, please stop it. If you will, in kin san you take me as your brother, please, dan Allah ki delete wayannan pictures ɗin da kika posting. Ki bar su ci gaba da posting ɗin. Akwai ranar kin dillanci ai. Da sannu akwai take shiga ramin kura ta ci ta da yaki. Kuma insha Allahu asirin kowa zai tonu tun daga duniya. Gaskiya zalla, whatever you call yourself, insha Allahu ƙarshen ki ba zai yi kyau ba. Har jaruma, sorry, jakadiyan tonan asiri, insha Allahu ba ku ga da kyau ba bi iznillahi ta'ala. Ku rubuta ku ajiye, wallahi sai kun ga isharar da sai ku yi nadaman aikata mutane wulakancin da kuke musu, insha Allahu rabbi.